Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 19. Dariyar farin ciki Momi ta tana shafa kan Mashkur ta ce, "Yauwa ɗan albarka, ka ga shi kenan ni ma zan ga auren autana." Sosai ma ya faɗa yana janye jikinsa. "Momi, ni zan shiga ɗaki, ina son watsa ruwa a jikina." "Yana da kyau ai, amma dai idan ka shirya gurin mutuniyar za ka je ko?" Sosa kai Mashkur yayi yana cewa, "Eh Momi." Shiru Najila ta yi tare da yin tsuru-tsuru da ido, tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, yayin da hawaye suka riƙa zarya a idanuwanta, ganin yacce gaba ɗaya Mashkur ya manta da ita tsaye, sai ma maganar aurensa yake. To wai ma yaushe aka ba shi aurena da har ya fara maganar wani auren? Najila ta tambayi kanta.
Sai dai abin da bata sani ba shi ne, duk abin da Mashkur yake yana kallon ta tare da jin matsanancin tausayinta. Ba shi da yacce zai yi, shi ya sa ya zuba ido ake yi mata yacce aka so. Mashkur na satar kallon Najila ya fita a ɗakin yana addu'a, Allah ya sa Najila ta biyo bayansa. Har ya fita bai ji alamar tahowarta ba, don haka ya tsaya daga ƙofa yana leƙenta. Najila na ganin tafiyar Mashkur ta ɗaga ƙafa a hankali tana son bin shi. Ta ji Momi ta ce, "Dawo na ce, don ubanki ina za ki bi shi?" Muryar Najila na rawa ta ce, "Uhum. Uhum, uhum. Uhum me? Wato an saba bin maza, kuna yawo da shanu shi ne za ki bi shi ku yi wankan tare ko?" Shiru Najila ta yi tana wasa da hannunta. "Ki ba ni amsa, na san dai babu abin da za ki iya a gado. Da dai yawon jeji ne na san a nan kika fi kauri." Tsuru-tsuru Najila ta yi tana tsoron kada Momi ta doke ta. Bakinta na rawa ta ce, "Don Allah Baba ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." "A'a wallahi za ki ƙara, in dai shawon jeji ne don ba ki samu gurin zama a nan ba." Ita dai Najila ba ta ƙara magana ba, banda rawa babu abin da jikinta yake. A hankali ta kai kallonta ga ƙofa. Ai ko ta ci sa'a idanuwanta ya sauka kan na Mashkur. Hannu ya sa ya fito ta da shi tare da yi mata alamar kira. Ai da sauri Najila ta yi hanyar fita tana tafiya tana haɗa hanya. "Ke dawo don ubanki, ina za ki je?" Hannu ya sa ya rufe bakinsa yana mata alama da kada ta yi magana. Nan ita ma ta sa hannu ta rufe bakinta tana kuka a hankali. Duk abin da Mashkur yake Dadi na tsaye a bayansa, sai dai ya rasa abin da yake yi wa hakan, don shi ba cikin ɗakin yake kallo ba. Haka nan jikin Mashkur ya ɗauki rawa. Nan Dadi ya sa hannu ya janye shi daga jikin ƙofar ya kuma sa kai ciki. Momi ba ta ji zuwan Dadi ba ta shiga zazzaga masifa. "Sabida ke mayya ce kin kasa gane cewa ba a son ki, sai liƙe wa yaro kike yana guduwa. Ni wallahi na so a ce mutuwa kika yi da tuni na huta da damuwa. Tana liƙe wa yaronki ko shi yana liƙe mata. Kin ga Hajiya ki kiyayi kanki, idan ba so kike rabo ya kashe ki ba." Dadi ya faɗa cikin ɗaure fuska. "Kina nan kin sa masa mata a gaba kina cin zarafi, shi kuma ya laɓe yana kiran matarsa. Amma sabida tsabar son zuciya kin kasa ganewa." Taɓa baki Momi ta yi tana cewa, "To wai Alhaji mene, kawai sabida na hana ta zuwa ɗakinsa sai ka hau ni da faɗa. Ko dai so kake gaba ɗaya yarinyar nan ta tare masa a ɗaki, sai abu mara daɗi ya faru a zo ana zance da karkata kai." Nannauyar ajiyar zuciya Dadi ya sauke yana cewa, "Wanne irin abu mara daɗi? Na ga dai matarsa ce ta sunna, don haka ki bar su su yi rayuwarsu yacce suke so." "Haha, wacce irin rayuwa ce za a yi da wannan jaririyar yarinyar? Ko baka ga yacce take ba? Ni wallahi ban san mai yasa Auta ya kwaso wannan ba. Ka dube ta fa kamar an ɗaura wa muciya zani. Ke tashi ki je gurin mijinki. Ai kin san ɗakin nasa ko?" A hankali Najila ta ɗaga kai duk da bata san ta inda za ta fara neman ɗakin Mashkur ba. "Je ki can yana jiran ki." Najila bata ƙara magana ba ta fita da gudu tana waiwayen Momi. Harara Momi ta riƙa binta da shi har sai da Najila tana ɓacewa ganinta. Kusan cin karo Najila ta yi da Mashkur, don tun da ya ga tahowarta ya buɗe mata hannu yana jiran zuwanta. Kamar ta san abin da yake nufi ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Nan ya riƙa shafa bayanta yana hura mata iska a kunne. "Ki yi haƙuri kin ji Najilata, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. An jima zan je gurin abokina na ji yacce za mu ɓullo wa lamarin." "To," ta ce tana kuma ƙara shigewa jikin shi. A haka har suka shiga ɗakinsa nan ya sa key ya rufe ƙofar, ya kwantar da ita kan gado yana mata sannu. Najila bata iya amsawa ba sai lumshe ido take tana kuma buɗe shi. Ganin haka ya sa Mashkur tashi ya faɗa toilet. Bayan ya yi wanka ita ma ya haɗa mata, nan ya dawo yana kallon yacce ta harɗe ƙafa tana tunani. Ko bai tambaya ba ya san abin da take tunani.
Don haka ya sa hannu biyu ya cicciɓe ta yana cewa, "Mu je ki yi wanka ko kya daina warin asibiti." Turo baki Najila ta yi tana cewa, "Allah ba na wari, sai dai kai ne kake yi." "Ke ce dai kike, ni da ban kwana a gadon asibiti ba." Dariya Najila ta yi mara sauti ta ce, "Na ga dai tare muka kwana. Ka tuna har kana sha min nan," ta faɗa tana nuna bobs ɗinta. Murmushi Mashkur ya yi ya kai hannu yana ƙara shafa su, tare da cewa, "Ni yanzu ma idan za ki bani so nake. Dama na ji yadda Daddy yana yi miki huɗuba ɗazu. Ko ke baki gane abin da yake nufi ba?" Dukan wasa ta kai masa tana cewa, "Ni Allah ba na so, ni ka bari. Kuma yau har da kaina za ka wanke min, ka ga ya yi datti." Ta faɗa tana shafa yalolan gashin kanta da ya kwanta kamar babu komai. Shi ma hannu ya sa yana shafawa ya ce, "Salon zan kai ki, a can ake gyaran kai, don gaskiya ni ban iya ba." "Kai Kaɗo, kuma ka iya wanka? Na ga kaka har da wankin kai take yi min." "To idan ma baka iya ba ni zan koya ma." "A inye, yarinyar da ko wanka bata iya ba shine za ta koya min wankin kai?" Rufe fuska Najila ta yi tana ɓoyewa a jikinsa ta ce, "Ai dai yanzu na iya, kai ne ba ka ba ni." "To so shi kenan, yanzu sai ki tashi mu shiga toilet. Ga ruwan wankan ki can, a nan zan gane kin iya ko baki iya ba." Ba musu Najila ta tashi suka faɗa toilet. Brush ya bata ta yi, sai da ta gama ya bata soso da sabulu ya koma gefe yana kallon ta. Sosai Najila ta yi wanka ta kuma fita, tana yi tana dariya tana cewa, "Kaɗa na iya ko?" "Eh, babu laifi, bayan ki ne dai kawai baki iya wankewa ba. Kin ga ko baki iya ba." Kukan shagwaɓa ta saki masa tana cewa, "Ni Allah na iya, ai dai kai ma baka iya wanke naka ba." Yana dariya yana tsokanar ta ya ƙarasa mata wankan suka fito. "Kaɗa ni zan shafa mai da kaina, ka ji ɗan birni." "Na ji, amma daga yau kada na ƙara jin kin kira ni da Kaɗa, kina ji ko?" Turo baki Najila ta yi, sa hannu ya doke bakin yana cewa, "Ba na hana ki wannan abun ba?" A hankali Najila ta ce, "Mantawa na yi. Kuma baka gaya min sunan da zan rinƙa kiran ka da shi ba. Ka ga mu a riga mai gida ake cewa ko malam." "To ni ba malam ba ne, kawo kunnenki ki ji sunan da nake so. Kuma so nake a gaban kowa ki kira ni da shi, kin ji amaryata?" Najila na dariya ta ce, "To," tare da kai masa kunnenta daidai bakinsa. Maimakon ya gaya mata sunan sai ya bige da hura mata iskar bakinsa. Yana yi yana ƙara janyo ta jikin shi. Wani irin yar Najila ta ji a cikin jikinta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Ai ko ta gantsare tana ƙoƙarin janye jikinta a nashi. Dariya ya daina hura mata iska, ita ko bata daina yunƙurin ƙwatar kanta ba. Cikin kasala da mutuwar jiki ya ce, "Ki tsaya mana, yanzu zan gaya miki." Nan ya raɗa mata sunanta yana dariya. Kamar ta san abin da sunan yake nufi ta rufe ido tana cewa, "To." Da ƙyar ya iya tashi ya ɗauko mata doguwar rigar abaya ta sa. Shi fa kansa ya shafa mai da foda tare da lipstick kafin shi ma ya shirya jikinsa. "Yanzu sai ki tashi mu je salon a gyara miki kai." "To," ta ce bakinta na rawa ta ce, "amma sai ka duba, idan Baba ba ta nan sai na fito." Najila ta faɗa cikin tsoro. Dungurinta ya yi yana cewa, "Ke dai wallahi an yi matsoraciya." Fakar idonsa ta yi ta murguɗa masa baki. Hannunta ya kama ya kai ta har cikin mota kafin ya dawo ya shiga ɗakin Momi. Zaune ya ganta ta idar da sallah tana jan carbi. Mashkur ya ɗan rusuna yana cewa, "Momi, zan je na ga Yasmin, ba lallai na dawo da wuri ba." Kai kawai ta ɗaga masa sabida haushin faɗan da Daddy ya yi mata. Ga shi yanzu Anty Latifa ta tafi babu mai taya ta hira. Bai wani damu ba ya fita yana addu'ar samun daidaito tsakaninsa da Momi. Salon ya kai Najila aka wanke mata kai tare da tsara mata kwalliya. Sosai matar ta yaba da kyan Najila gami da natsuwarta. Nan ta nuna wa Mashkur wasu atamfofi da ke maƙale jikin shagon tana saidawa. "Ranka ya daɗe, ga fa kaya irin naku na manya, na san za su yi wa 'yan ƙanwar tamu kyau." Murmushi Mashkur ya yi yana duba kayan nan shi ma ya yaba da kyawunsu. "Ba komai, ki baza min set 50 ki gwada ta a ɗinka. Amma fa kaloli nake so, lace da atamfa da material. Har da shadda idan an samu, daga nan sai a ƙara min wasu." Sosai Aunty Zee ta yi godiya ta fara zaɓar kayan tana nuna masa. Najila ko sabida daɗi bata san lokacin da ta rungume shi ba tana cewa, "Ye, ni ma na zama 'yar birni." Hannu ya sa ya lakuce mata hanci yana cewa, "Wuce mu je kafin ki min halin naki a nan." Suna fita ya wani saƙo ya ƙara shigowa cikin wayarsa. Yana karantawa yana murmushi har ya gama. Allah ya sani yana mugun son Yasmin, Har bai san yacce zai kwatanta wa mai karatu ba. Duk da ita ma Najila yana jin ta har a cikin jikinsa tana ninƙaya. Sosai ya ji kewar Yasmin ta kama shi, musamman idan ya tuna kwalliyar da ta yi masa ranar da abin zai faru. Haka nan ya riƙa tuƙi yana murmushi. Najila kuwa ba ta wani kula da shi ba, banda murnar an sai mata kaya babu abin da take. A haka har ya kawo ta gidan Momi. A ɗakin shi ya ajiye ta yana shafa bayanta. "Ki kwanta a nan ki huta, ni zan je wani guri na dawo." "To," ta ce tana gyara kwanciyarta don dama cikinta ciwo ya fara tun a salon, daurewa kawai take. Mashkur bai koma ɗakin Momi ba, ya fita yana murna. Wani katafaren gurin sai da kayan ciye-ciye ya shiga, nan ya sai ma 'yar lele kaya iri-iri. Bai je gurin Yasmin ba sai da ya sai mata kayan da duk ya san yana burge ta. Kafin ya ƙarasa ƙofar gidansu yana mai jin daɗi. Waya ya ɗauka ya kira lambar ta. Yasmin na kwance abin duniya duk ya bi ya ishe ta. Musamman idan ta tuna rabonta da jin muryar Mashkur sai ta ji duk babu daɗi a jikinta. Ga wani irin faɗuwa da gabanta yake idan ta tuna da sunan Najila. Ta ji wayar tana ringin. Da sauri ta ɗauka ta kara ta a kunne tana murna tana komai. Sai da ya saita natsuwarsa kafin ya ce, "Ki fito, ina waje." Shagwaɓe fuska ta yi tana cewa, "Please baby, ka shigo ciki, kai da gidanku." "No, a hanya nake, akwai abin da ya kawo ni zan gaya miki, ba zama na zo ba." Ras ras gaban Yasmin ya faɗi har sai da ta sa hannu ta dafe. Mashkur bai yi aune ba ya ji ta sakar masa kuka tana ba shi haƙuri. "Don Allah baby, ka yi haƙuri ka shigo. Kwalliya na san na yi ma shi ya sa." Cikin tsawa Mashkur ya ce, "Ke ni ba kwalliya na zo gani ba, sabida yanzun na dawo daga kai matata gurin kwalliya." Cike da mamaki Yasmin ta buɗe baki a hankali tana maimaita kalmar "matata, matata. Yanzu na dawo daga kai matata gurin kwalliya." Yasmin ta maimaita maganar a fili. "Eh, haka na ce, daidai kika ji. Kin ga ki daina ɓata min lokaci, idan ba za ki fito ba ni zan wuce." Mashkur ya ba ta amsa, sai dai wannan karon cikin sanyin murya ya faɗa. Ganin yacce ta shiga wani hali don kawai ya kira Najila da matarsa. Yasmin ba ta ƙara magana ba ta saki wayar ta faɗi ƙasa. Nan take wayar ta ragargaje. Ba ta bi ta kanta ba ta kife a gurin tana sakin kuka. Ta jima tana yi kafin daga bisani ta tashi ta faɗa toilet. Tun da Mashkur ya ji tsinkewar waya ya san abin da ya faru. Sai dai bai yi mamakin hakan ba saboda ya san kishin Yasmin tun kafin ƙaddarar auren Najila ta faɗa masa. Dafa kansa ya yi yana mai jin haushin hakan da ya yi mata. Don ko ba a gaya masa ba ya san yau Yasmin ba za ta iya cin komai ba. Idan kuwa hakan ta faru to tabbas ya cika maci amana, kamar yadda ta kira shi da suna. Rasa mafita ya yi, don haka ya yanke shawarar shiga ciki ko zai iya shawo kan masoyiyar tasa. Da sauri ya kunna mota ya yi wa gateman hon. Yana buɗe masa ya shiga ciki, ko kallon inda Baba mai gadi yake bai yi ba. Haka ya tsayar da motar ya fito yana tafiyarsa mai ɗaukar hankali. Taɓa baki gateman ya yi yana cewa, "Oh ikon Allah, ku duba yacce nake gaishe da mutumin nan yayi kamar bai gan ni ba. Ko don ba abin mamaki ba ne tunda yana tare da waɗannan 'yan girman kan Yasmin." Ya ƙare maganar yana waiwaye alamun rashin gaskiya. Mashkur na shiga ya fara ƙoƙarin kiran layin Yasmin, sai dai wannan karon wayar a kashe ne. Rasa yacce zai yi don haka ya ƙarasa ƙofar falon yana sallama. Mama na ɗaki ta fito da sauri tana cewa, "Wane ne?" "Mama, ni ne Mashkur." Murmushi Mama ta yi tana cewa, "Sannu da zuwa, ka shigo mana, ka tsaya a waje." Kan Mashkur a ƙasa ya shiga, bai zauna a kan kujera ba ya rusuna yana gaida Mama. "Mama, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Mashkur, ya mai jiki?" "Da sauri, har ta samu lafiya an sallame mu." "Kai alhamdulillahi, na ji daɗi sosai, Allah ya kiyaye gaba." "Amin Mama." Mama ba ta tashi ba sai da ta ƙara ba Mashkur haƙuri akan abin da ya faru. Nan ta tashi tana cewa, "Ina ita Yasmin? Ka kira wayar ta mana." Sosa kai Mashkur ya shiga yi yana cewa, "Ai Mama, wayar ne a kashe shi ya sa ma na shigo." Ɗakin Yasmin Mama ta tafi tana kiran sunanta. Sai dai Mama ba ta iya ci gaba da kiran ba saboda jin kukanta. Da sauri ta shiga tana cewa, "Ke Yasmin, lafiya me aka yi miki?" Cikin kuka Yasmin ta ce, "Mama, shi ne wallahi ya daina sona. Najila yake so." Girgiza kai Mama ta yi tana cewa, "In ji waye, wa ya gaya miki?" "Allah Mama, baya so na, shi kenan na yi asarar dakon soyayyarsa wacce na yi shekara da shekaru, sai yanzu wata baƙa za ta zo mu yi kasan soyayyarsa da ita. Ai kin ji matsalarki." Mama ta faɗa tana zama a gefen gado tare da janyo ta a jikinta. "Kin ga Yasmin, ki tashi ki goge wannan hawayen.
In dai Mashkur ne, ga shi can yana jiranki a falo.